Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau ma mun zo muku da wani sabon platform, gashi nan sabo ne gadagal, wanda ake yin investing ɗinsa da naira. Wannan application, ko in ce wannan platform da kuke gani, sabo ne yanzun nan, don ina gama a yau yau ɗin nan aka fara wannan ɗinsa. So shine na ga tunda sabo ne ya kamata a sanar da mutane da wuri, idan Allah ya da rabon mutum sai ya shiga ya rajista. Idan mun ajiye muku link ɗin a description da comment da kuma groups ɗinmu na Telegram da na WhatsApp, da mutum ya taɓa link ɗin zai kawo shi kamar haka, inda zai nuna ma wato nan gurin inda mutum zai sa phone number ɗinsa, amma ba a sa zeron farko. Za ka sa lambar ka sai ka cire zeron farko kamar da yadda ake sawa a international abu ne. Sai kuma nan mutum zai creating ɗin password ɗinsa digit guda shida zuwa sama, sai kuma nan mutum ya ƙara maimaitawa. So kawai sai mutum ya taɓa nan check the get, wannan check to get. To a wannan lambar wayar taka da ka sa a nan gurin, so za a turo ma code a ciki, sai ka sa code ɗin a cikin nan. So idan ka sa code ɗin, wannan kuma dama invitation code ne, sai ka bar shi kamar yadda yake. So idan sun turo ma code ɗin ta lambar wayar ka, ka kwafo shi ka sa shi a cikin nan, kawai sai ka taɓa register. So da ka taɓa register zai buɗe ma kan platform ɗin, sai ya nuna ma gurin da za ka yi downloading ɗin application ɗinsu, sabida suna da application sannan kuma suna da website. Za ka iya amfani da application ɗin, za ka yi amfani da website, amma dai mutum ya yi downloading ɗin application ɗin ya fi daɗi. So tunda ni na riga na yi register, a nan ƙasa idan mutum yana da register kawai nan zai sauko ƙasa, gashi nan existing account ɗin nan, click here to log. So gashi nan kawai da ka taɓa. So a nan gurin idan mutum dama yana da register kawai zai sa phone number ɗinsa ne da password ɗin nan da mutum ya sa. So ni bari na shigar da nawa tunda na riga na wannan. Bari na shigar da lambar waya na da password sai na login. Yauwa, gashi nan na sa lambar wayata da password, gashi nan na taɓa login, gashi nan login successful. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna min kan cikin platform ɗin. To amma idan mutum sabo ne zai nuna masa cewar ya yi downloading in yana so, sai mutum ya downloading app ɗin. So gwara dai mutum ya downloading app ɗin. So wannan shine fuska na website ɗin kamar yadda kuke gani. Daga nan sama ga guri nan shine inda project ɗin yake. Idan mutum ya tsaya ya lura sosai zai gani yadda product ɗin shi wannan platform ɗin yake. Ga su nan product ne guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. So sai wanda mutum ya zaɓa, kowanne akwai return date ɗinsa, sannan akwai daily income ɗinsa, sannan kuma akwai abin da mutum zai invest, sannan kuma ga sunan shi product ɗin. Ga su nan kamar da kuke gani, akwai lubricant, akwai chemical, akwai ga su nan dai. Wanda na farko shine za mu yi misali akan wannan lubricant ɗin, gashi nan 50 naira ne, wanda mutum zai rinƙa samun 15 naira, wato in mutum ya sa naira 50 zai dinga samun naira 15 kullum har tsawon kwana 6, zai mayar da kuɗinsa kuma zai ci gaba da samun profit. So wannan kenan. Sai kuma na ƙasa wanda mutum zai sa 3,000, shi ma ga abin da mutum zai dinga samu na har zuwa kwana 15. So haka haka yake. Yauwa, so kamar yadda kuke gani nan a home muke. In kuka kula za ku ga nan gurin gashi nan yayi shading. So a home muke. So idan mutum ya rijista daman ya shiga home ɗin, shine abubuwan da mutum zai gani. Ga su nan, ga total abin da nake da shi na ina da 1500 1550 naira. So akwai 50 naira ta sign up wanda da mutum ya yi rijista automatic za su ba shi naira 50. To ni na riga na sa 1,500 ne. So ban ma dai sai product ɗin ba kamar yadda kuke gani. In kuka duba za ku ga wajen product ɗin nan gashi nan 00. To ban siya ba kenan da ike yanzu na sa 1,500 ɗin. So gashi nan idan mutum ya yo ƙasa za ku ga ga wajen product ɗin, gashi nan mun taɓa shi. So waɗannan su ne product ɗin kamar yadda kuke gani. Ga su nan number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7. So kowanne in mutum ya shiga zai ga yadda daily income ɗinsa yake. Sai kuma effect wanda gashi nan gurin current earning nan mutum zai ga abin da ya yi earning. Sai kuma wajen team, idan mutum ya yi referral kenan ka gayyaci mutane, so su ma in mutum ya shiga duk zai ga ga abin da za ka dinga samu nan a first referral ɗinka da second da kuma third referral, wanda ga su nan kowanne akwai percentage. Na farko za ka samu 11%, na biyu 7%, sannan na ukun su wanda za ka samu 5%. To sai kuma gurin mine ɗin nan shine inda mutum zai ga personal Information ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, ga account ɗina nan, ga level ɗina nan, sannan ga total asset ɗina nan 1550, sannan ga team ɗina nan 0, ga referral ɗina 0. Da yake yanzu na yi register, tun da application ɗin, kamar yadda nake gaya muku, shi wannan project ɗin sabon project ne. So ga guri nan gurin recharging, in mutum zai yi recharging ga guri nan da aka taɓa recharging. Idan mutum zai withdraw, ga guri nan da aka taɓa withdraw. Sannan ga guri nan na personal information, kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan gurin personal information, nan money record, nan bank information, card information, inda mutum zai shiga ya sa detail ɗinsa na banki, sai kuma receive revenue, abinda mutum yake samu, sai kuma nan wajen about, sai kuma exit. So wannan kamar introduction ne muka yi na shi wannan platform. In Allah ya yarda, idan muka samu lokaci za mu yi muku bidiyo yadda ake recharging da kuma yadda ake withdraw a shi wannan platform ɗin. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sa mun samu lokaci za mu ƙara muku bidiyo akan shi wannan platform ɗin. So har ila yau muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya mana liking na wannan bidiyo. Mun gode.